Kamar yadda duka jawabai suka gabata, wannan takarda da kuke gani ba takarda ba ce ba, takarda ce na rubuta a matsayina na halastaccen ɗan jam'iyyar PDP tun daga shekarar 2015, wanda nake officially ɗan jam'iyyar PDP. A cikin wannan jam'iyyar PDP na samu damarmaki kamar guda uku zuwa huɗu. Dama ta farko da jam'iyyar PDP ta bani, na zama mata agent a rumfa ta 017 da ke nan Rafuka Bakin Rimi. Dama ta biyu, na zama exco a cikin exco ɗin mazaɓar Wakilin Gabas 1 a wannan jam'iyya ta PDP. Mataki na huɗu, ko in ce dama ta huɗu, ko in ce ta S ta huɗu, na samu takarar kansila, wanda kowa ya sani yadda ban manta wannan alfaharin abin da aka yi min. Unguwar Rafuka babu rumfar da ban ci ba cikin rumfuna 34 a wannan lokaci. Rumfa ɗaya ce kaɗai na faɗa a cikin rumfuna 34. Ba zan manta wannan tarihi ba, kuma ina godiya gare ku. Mataki wanda yake mataki mai mahimmanci a gare ni, na bi ɗan takarata kuma mai gidana a siyasance, Honorable Aminu Ahmad Tunda, ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wanda na zama mataimaki na musamman gare a zauren majalisa, wato legislative aide a zauren majalisa, kuma ina godiya da wannan dama shi ma da ya bani a wannan lokaci cikin girmamawa. Mataki wanda yake na ƙarshe, na yi takarar shugabar jam'iyyar PDP na jihar Katsina baki ɗaya, wanda Allah ne ya sanya aka yi consensus, ban samu damar zama wannan shugaban matasan jam'iyyar PDP ba na jihar Katsina, wanda yanzu haka yana cikin ƙudurina na takarar shugaban matasan jam'iyyar PDP na shiyar arewa maso yamma kenan, Northwest Youth Leader. Amma daga yau, jama'a ku shaida, wannan ita ce takaddata ta barin jam'iyyar PDP officially, based on shawarwari da na samu daga iyayenmu na wannan mazaɓa da elders ɗinmu na wannan unguwa da kuma kunan matasa abokanmu da kuma yayyenmu da suka zo a wannan wuri. Shin kun yadda in bar jam'iyyar PDP bisa wannan abubuwan da muka tattauna a nan wurin? Wallahi in yau kuka ce ba ku yadda mu bar jam'iyyar PDP ba, wannan takarda gaban kowa za mu yaga ta, domin muna siyasa ne domin ci gaban unguwarmu da kuma ci gaban al'umma baki ɗaya, bisa da girmamawa da kuma dama da irin uwayen gidanmu ke bamu. Kuma muna godiya ga shugabancin jam'iyyar PDP, ba tare da ɓatanci ba ko wani cin mutuncin wani ko gaya wata bakan magana, cikin girmamawa, ni Comrade Usman Hussaini, a yau ranar 30 ga watan Septemba na bar jam'iyyar PDP. In Allah yadda kuma za ku ji matsayata ta gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.